Ni fa gaskiya tun farko dama sai da na ji tsoro. Kada al'amura su zo su lalace, ya kasance an samu matsala na yi da na sanin shiga wannan harkar. Saboda haɗarin da ke cikinta yana da yawa. A ce kullum mutum yana cikin sirri, sannan an je an ɗauko wani idon sani wanda bai dace ba, an saka shi a cikin yarana. Ni ba gaskiya abin ya ishe ni, ina ganin fita zan yi daga wannan harkar. Ba zan iya ba.
A'a Jafar, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Domin idan ka yanke hukunci cikin fushi, abin da zai biyo baya ba komai ba ne illa da na sani. Kuma idan ka bar su, kamar ka bar zaman lafiya ne ka ɗauki kishiyarsa. Su ma ka san ba za su barka ka tafi ba.
Ni fa dama tun da daɗewa na gaji. Kullum abin da nake ta buri shine yaushe zan yi firi, yaushe zan yi firi. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum sai sabuwar rigima ta yau daban ta gobe daban. Ni ba mafita nake nema ba. A zahirin gaskiya ni ina zargin su ne suke turo min da saƙonni na barazana akan sace 'yata. Mubarak, me mafita?
Eto, ba mamaki. Amma ka sani mafita ana neman ta ne idan an samu inda aka shiga. Amma ba ni da masaniya. Lokacin da ka shiga baka gaya min ba. Shi yasa a kullum ake so mutum ya ringa yin shawara abu. Amma kai baka yi shawara ba. A lokacin idon ka ya rufe baka hango komai sai dukiya. Dole fa ka biya musu bukatu kafin su baka mukullin da zaka fita daga harka. Kuma ka sani, ina ganin ya dace ka bi matakai na shari'a domin ka samu ka fita daga wannan harka ka tsira da mutuncinka. Kaga a yanzu dole ce ta sa ni ma na shigo gidanka saboda ba yadda zan zo in ga lafiyarka, kuma alhamdulillah na gani. Ba abin da zan iya yi. Allah ya jishe mu alkhairi, sai mun magana.
Ka kwance kanka da iyalanka daga cikin bakin tarkon da ka sa su.
Ashe dama kina nan ne?
Ya wuce wai. Ina tsaye a cikin duk lamuranka da suke kunshe da mugun nufi. Ka ji tsoron Allah, ka daina ci da ni da ‘yarka daga cikin haramtacciyar dukiya. Ka tuba ka daina, shine abin da nake shawartar ka da shi. Domin kuwa abin da na ji a yau ya isa ya gamsar da ni haramtacciyar sana'arka.
Hindatu, kada ki bari abubuwan da ke zargi a zuciyarki su sa ki ɗora munanan kalmomi akan harshenki, ki riƙe jifana da su wa'anda ba su fanta da a dinga jifana da su ba. Ki daina zargi, ba abin da zargi zai miki, babu wani mugun abu da nake aikatawa.
To ka faɗa min abin da kake yi mana Jafar? Ai a duk inda gaskiya take bayyana ta ake yi. Yayin da ake lulluɓe ƙarya, a yi mata ado da maganganu masu daɗi kamar yadda kake min.
Kinga, Hindatu, ba na aikata wani mugun abu, sannan kuma ba ni da wani mugun nufi akan wani. Abin da na sani shine laifi na ɗaya ne, ban sanar da ke halin da nake ciki ba, kuma saboda bai shafe ki ba ne. Abin da ke so kuma ki gane shine zan tabbatar da cewa zan kiyaye kada ya shafi ko da takalminki balle ke ko abin da muka haifa.
Haba Jafar, ta yaya hakan zai yi? Ai duk abin da ya shafe ka, ya shafi iyalinka kowane iri ne. Ai idan bai shafe ka ba, zai shafi 'yarmu. Ko ka manta cewa idan kai gangancin rasa ranka, 'yarka za ta zama marainiya sa'an nan ni in zama bazawara.
Haba, Hindatu, kada ki barazanar rusa min rayuwa. Kin fi kowa sanin halin maraicin da nake ciki na rashin uwa da rashin uba. Ke ce kaɗai gonar da zan yi da shi in samu dangi kamar yadda kowa yake tunƙaho yake tutiya. Hindatu, kada ki guji Jafar a lokacin da ya fi soyuwar zama tare da ki. Ki yi haƙuri. Zan sanar da ke komai idan lokaci ya bani dama. Wallahi wannan bai shafe ki ba.
Kullum haka kake gaya min. Lokaci bai baka dama ba. Shi kuwa lokaci ai saka shi ake domin a yi amfani da shi. Kai kuma ka ki saka naka lokacin da zaka faɗa min gaskiya. Ka ga Jafar, kawai ka rabu da ni. Ni gidanmu zan tafi idan har ba za ka faɗa min gaskiya ba.
Hindatu, zan tambaye ki. Shin dama a cikin halaye na akwai abin da bai miki ba kika rufe ni kika aure ni kika zauna da ni a haka? Ni ne dai Jafar jaruminki. Babu abin da ya sauyu daga cikin halaye na kyawawa da kika gani kika amince in aure ki.
A da dai babu Jafar, amma a yanzu ka saka wata riga wacce bata dace da kai ba. Ina ma a ce za ka dawo Jafar na asali. Jafar na asali wanda talauci ya fi masa kyau.
Kinga, abin da yasa na ƙi gaya miki shine, na gaya miki cewa lokaci bai bani dama ba. Akwai wani shiri wadda zai warware al'amura su jagule. A lokacin za ki gane abin da nake nufi. A lokacin za ki ji sunayen waɗanda baki taɓa tunani ba ma a cikin wani al'amarin gaba ɗaya. Shi yasa nake ta halin da nake ciki ni kaɗai. Domin babu amfani wani ya tarayya da ni a cikin wahalarsa. Ki kwantar da hankalinki, please.
Haka na ci gaba da zama da shi cikin fargaba. Kullum ƙoƙarinsa ya nuna min cewa shi mai gaskiya ne. Duk wani motsinsa ƙara jefa ne ke cikin fargaba. Ya daina amsa waya a gabana. Ya keɓe ɗaki guda wanda in dai yana cikinsa to babu mai shigarsa. Wasu lokuta nakan jiwo hayaniyarsa idan yana waya. A haka na yi haƙuri na jure zama da shi. Saboda in dai na ɓata raina sai ya ce ni kaɗai na rage masa a duniya. Sa'an nan ya gargaɗe ni da kada na faɗa wa iyayena. Har tsawon lokacin da Ihsan ta kai shekara 5. Ina fargaban na bar shi tare da ita, domin a tunanina a kowane lokaci zai iya ɗauke ta.
Ci gaba.
Ai da na ga kina sallah na ɗauka asuba ce ta yi.
Ai tun ƙarfe 2 saura ina nan ina ta nafilfili. Ka san na fi so na ga na jajirce na ta ibada da na je na kwanta ma na kasa bacci. Sakamakon kasancewar ka wani ɓangaren. Ai sau da dama.
Da hukunci ko akan wane ne, don ta wannan hanyar ne suke kyautata wa tsafinsu su ci gaba da rayuwa. Excellency, zan yi filin wannan kes ɗin a headquarter, don shi ne zai ba mu damar bincike a ko'ina a faɗin ƙasar nan don mu nemo Jafar. Hindatu za ta zauna a gida a ƙarƙashin kulawarku. Za mu baza jami'an tsaro a gidan shi su sa ido ba dare ba rana, don na tabbatar akwai abin da zai kawo shi gidan.
Na gode, ASP. Na gode, ASP. Don Allah a matsa. Domin gidana ba wani shauran farin ciki.
Haka.
Tun da aka sace jikata ta faɗi, wanda na sa sunan ma'aifiyata. Dubi halin da iyalaina suke ciki, ASP.
Babu damuwa.
So da Allah a matsa.
Za mu iya ƙoƙarin.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Sai an jima.
Yawwa.
Yawwa.
To, gashi bai farka ba tukunna. Yanayin raunukan da suke jikinsa sukan ɗauki awa 24 ne kafin mutum ya farka. Amma shi nashi har ya haura da ƙarin awa 4.
Wato mu dai damuwanmu ya farka a san daga inda yake, su waye ɗan uwansa, su zo su karɓe shi ya bar hannunmu. Saboda a yashe muka tarar da shi a bakin hanya, ba ko waya a tare da shi wacce za ta ba mu shaidar daga inda yake. Sai kwamitin unguwa ne yake ɗaukar nauyinsa.
Ko wani abu ne da ake buƙata ko kuwa domin za mu tafi sai da yamma.
Eh, kwa iya tafiya. Mu ne da haƙƙin jiransa ya farka mu ƙara bincikansa. Ko kwa iya tafiya ɗin, ba wata matsala. Na gode.
Hannatu, kin ga abin da kike gaya min zai faru shi ya faru. Na yi ƙoƙari na ga na kauce wa sharrinsa, amma ashe tuni ya min nisa wajen aikata ƙudurinsa.
Wallahi Hannatu, a labari na san cewa mutum ya sace 'yar cikinsa da kansa ya saida, amma sai gashi ya faru a kaina.
Abin da ya fi haka yana faruwa a wannan lokaci. Domin lokaci ne da masana suke kira global time. Lokaci ne da aka ƙure duk wata fasaha. Lokaci ne da aka ƙure fannonin ilimi da dama. Domin lokaci ne da ilimi ya wadata ɗan adam ta yadda zai juya ƙwaƙwalwarsa ya yi abin da ga dama. Wannan shine lokaci da za ki ga aikin 'yan wuta a fili. Mutane sun yada amana sun kama haram. Abin da ya fi tsoratarwa, yadda mutum yake rikidewa a lokaci guda. Sai ki ga lokaci guda ya aikata aikin da bai kama da shi ba.
Wannan shine abin da Jafar ya zaɓi yi. A gaskiya ya kai makura wurin cin amana.
Ki ta addu'a, Allah yana amsa addu'an da wanda aka zalunta.
Ina ƴata Ihsan? Ina ƴata Ihsan? Me nake a asibiti? Me nake a asibiti?
Fito da yarinyar nan. Fito da ita.
Ku yi haƙuri, na san abin da kuke gani. Amma da Allah ina so kuɗin da nake da shi a cikin motar nan su sauke mu. Ku ɗauka hajar motar ma don na ba ku.
Ba wannan bace ta kawo mu, ba ma buƙatar komai. Wannan yarinyar ƴarka ita muka zo mu tafi da ita. Sauke ta, aje ta.
Da Allah ki tsayar da 'yan nan tawa. Ga wayata nan, ta ishe ki je gurin maki kusanta na.
Ko kai ma to.
A ki je kawai ki ban da su.
Jafar, ina yarinyar? Au dariya ma kake yi? Oscar! Wannan na fahimci ya gaji da jin ƙanshin duniya. Tura shi gida.
Hello?
Hello? Hindatu, ni ne Jafar.
Jafar? Jafar dai? Ai ni babu abin da ya saura a tsakanina da kai. Bayan cin amana da ha'inci da ka aikata. Yanzu jira muke yi mu ga yadda asirinka zai tono. Allah ya toni asirinka. Maci amana. Ashe duk abin da nake zarginka da shi gaskiya ne?
Hindatu, kinga abubuwa da yawa sun faru. Amma babu da za a ki fahimce su sai kin tsaya ki saurare ni. Ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki. Dan a halin da ake ciki yanzu, ni ban san inda nake ba, ban ba kuma gane ma halin da nake ciki ba.
Allah ya saukar da masifu da bala'i a kanka. Kuma koma wani irin hali kake ciki, mummunar makomarka ka fara gani tun a duniya. Ka yi ƙoƙari matuƙa da ka iya turo saƙon halaka ‘yarka da kanka. Yanzu kuma sai ka yi juriyar ganin masifu da hakkin ranta zai jefa ka a ciki. Jafar, Allah ya isa tsakanina da kai.
Hello, Hindatu. Wa iyazu billah. Wa ya aikata min wannan?
Ai na ga abin da sauƙi tunda ya farka a cikin hankalinsa har yana neman ɗan uwansa. Ba a cika samun mai irin wannan rauni aka ya farka lafiya ba. Sai da mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Da yanzu irin wannan taimakon ya yi ƙaranci. So da dama za ka ga mutum a gefen hanya yana cikin wani hali na buƙatar taimako. Amma sai mutane su yi ta kallonsa kawai maimakon su taimaka masa.
Gaskiya ne, wasu sukan manta da cewar mutum a duk inda yake yana da daraja. Wasu kuwa sukan ji tsoron kusantar abin da zai sa su fargaba. Alhali kuwa duk wanda ka taimaka, Allah zai kuɓutar da kai daga faɗawa sharrin mai sharri.
Haka ne, wannan shine karo na tara da muke taimako irin wannan ƙarshen ƙungiyar mu ta Al-Ihsan. Likita, ina ganin babu buƙatar mu dawo tun da kina da lambar wayar mu. Duk abin da ake da buƙata sai a sanar mana.
Babu laifi tunda akwai lambar ku a jikin fayil ɗinsa. Ko da ba ni ke kansa ba za a kira. Babu matsala, Allah ya ba da lafiya.
Amin. Gobe sai an jima.
Sai an jima.
Eh, haka ne. Haka ne. To. Eh, haka ne. Ya kira ta da wani lambar. Mun sake kira, wani ya ɗauka ya ce ba shi ba ne. Kago akwai kasancewan cafke shi kenan. Tunda alama ya nuna ina bibiyanta. Eh, babu shakka idan aka saka ido za a iya ci masa a gidansa. To, na gode, zan turo maka lambar yanzu. Na gode. Dadu, ki rubuta lambar da ya kirawo ki, ki bani. Kuma kar ki sake fita ko ina. Kar ki sake ɗaga wata baƙuwar lamba. Har sai an lalubo shi an gurfanar da shi a gaban kotu. A masa hukunci daidai da abin da daidai da shi. Babu shakka wannan yaro ya cuce ni. Ya bani matsala da ta shafi dukkan al'amurana. Da sannu zan ga ƙarshensa. Na huce takaicin da ya jefa ni. Abin da nake so ku sani, Jafar ina so ya tarwatsa farin cikin zuriyata. Ya saka rauni a cikin siyasata. A daidai lokacin da nake neman zama gwamnan jihar nan. Amma ba komai, Allah ya fi shi.
Ta ya aka yi waɗannan abubuwan suna ta faruwa ba ki gaggawa sanar da mu ba har sai da ya cin mana?
Umma, ƙaddara ce kawai da kuma salon yaudara. Jafar ya iya tsara zantuka irin na wanda yake son ya cuce ka.
Wanda ya fi ka dabara. Wallahi Umma, ranar da Jafar zai fita da Ihsan, na san mawuyacin abu ne ya dawo da ita. Sau da dama za ka san abin da zai same ka, amma hana faruwar haka sai ka ga Allah bai baka iko ba. Allahu akbar. Ashe ba zan ga girman Ihsan.
Ki daina kukan nan. Ba shi da wani amfani da zai mana. Ki fawwala wa Allah al'amuranki. Ki bi maganar da mahaifinki ya gaya miki. Ki tashi ki je ki yi sallah ki ci abinci. Wai ba ki da wata hanya mafi sauƙi da za a samu labarinsa?
Da yake kin san iyayensa sun rasu, kuma bai nuna min ɗaya daga cikin 'yan uwansa ba, sai abokinsa ƙwaya ɗaya, wato Mubarak.
Wato shi fikin wannan hadisi. An karɓo shi ne daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Aisha ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk abin da bai fito daga gare mu ba, to wannan abin abin yarwa ne ko kuma ba karɓaɓɓe ba ne. Ma'ana yana nufin cewa duk wani abu ko aiki ko magana ko nuni da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna da al'umma su yi ba, wani ya kawo shi sabo ya shigar da shi cikin addini, to wannan abu ba abu ne na alkhairi ba. Zai iya zama hallaka ga al'umma, zai iya kawo rarrabuwar kan al'umma. Ka fahimta? Saboda haka abin da nake so ka fahimta a nan shine kamar irin yanzu al'adu za ga muna ta karɓowa waɗanda ba namu, ya kamata mu guje su. Ina mai ƙara tunatar da kai ga Allah, tunda na san yadda rayuwa take ga kuma yadda ake ta fama da abin rayuwa ta makaranta da sauransu. Duk abin da za ka yi, an san ɗan adam ajizi ne, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tafi akan daidai tafarki na addinin Islama da al'ada, al'adan ma fa mai kyau. Yawwa, na san daidai dai sai Allah. Saboda sai ka je ka ci gaba da bitar abubuwan da muka yi a yau. Insha Allah jibi idan Allah ya kai mu na zo, sai mu ɗora. Allah ya samu dace. Na gode. A gaida su Hajiya, a gaida su. Bismillah. Babbar cutar da ya yi mana shine kyawawan halayensa da ya lulluɓe munanan halayensa da su. Wannan ya ba shi damar da ya zalunce ki. Amma ki haƙuri, Allah zai miki sakayya.
Amma Mubarak, ni Jafar zai yi wa haka? Ko kaɗan ban san mun yi tarayya da kai wurin zarginsa da mugun hali ba. A taƙaice kai ne mafi kusa da shi, kai ne ka san abin da yake aikatawa na kauce hanya. Bai kamata ka bari abin da ya faru ya faru ba. Tunda kai ba zarginsa kake yi ba. A zahirance ka tabbatar da abin da yake aikatawa akan sana'arsa. Don sau da dama nakan jiyo jayayyarka da shi akan harkarsa, wadda sai yanzu aka gano ta, da ya ribanci abin da yake nema ya gudu.
A'a Hindatu, a'a Hindatu. Ni fa ban san komai akan sana'ar Jafar ba. Maganar da kika ji, tsayawa ta ce akan sai ya faɗa min sana'arsa ta haƙiƙa. Wadda sai yanzu da ni da ke da duk wanda ya san shi ya san mecece sana'arsa. Kin fahimta? Ko lokacin da na ji labarin nan, abin da na fara yi shine kiran wayarsa, amma sai na tarar da ita a kashe. Ni yanzu ba wani abu da zan iya yi sai dai addu'a.
Yau satin ka 2 a asibitin nan, a Kano kake, a Tarauni Local Government, Magajirin Parrot, lamba 15 G Top Hospital. Sunana Dr. Samira Ahmed. Ni ce likitar da na kwashe sati 2 ina kula da kai a ƙarƙashin kulawar su bayan Allah da suka kawo ka. Yau ne lokacin da ya dace in sallame ka. Zan so na san kaɗan game da kai, domin babu wanda ya taɓa zuwa duba ka banda.
Saboda ban fi ran cewa waɗanda suka jefa ni a cikin wani hali su suka kawo nan ba. Yaya aka yi na ce ba kaina a cikin halin da na sani? Yaya aka yi farin ciki ya juye min zuwa baƙin ciki? Ashe tarin dukiyar nan da nake da ita masifa ce a tare da ni. Ba shakka dole in dawo da guguwar sauyi in tarwatsa maƙiyana, in zama musu tamkar masifar annoba da ta zo a gare su. Jafar nake, jarumin maza.
Gawar wata mace a gidan, kuma mun bincika mun samu yatsun hannun mutum da kuma ido. Wai wannan shi ya tabbatar mana da cewa Jafar yana ƙungiyar asiri. Amma ga dukkan alamu muna dab da mu kama shi, saboda bai bar jihar nan ba. Za mu sa jami'an tsaro a gidansa ba dare ba rana muna farautarsa.
Sai ya zo hannunmu insha Allah. Yawa, na gode. Thank you, sir. Thank you. Ɗauko gawa.
Me yake faruwa ne?
Barista, labarin yana da tsawo, daban al'ajabi. Yana da ban mamaki, daban tsoro. Lokaci ɗaya, na zama mai arziki, na samu kuɗi, na zama maji daɗi. Lokaci ɗaya, na talauci, talaucin da na rasa iyali. Duniya ta juya min baya, rayuwa ta juya min baya. Na zama ɗaya daga cikin mutanen da suke sahun farko da tashin hankalin duniya. Bayan na rasa komai, yanzu kuma rayuwa ta ake nema ta kowane irin hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Jafar, su waye suke ƙoƙarin neman hallaka rayuwarka haka?
Shin barista, idan aka ce maka waye Jafar, ya za ka yi bayaninsa?
To, a taƙaice sai in ce Jafar wani mutum ne nagari, kuma wadda yake da matsakaiciyar rayuwa, yana kuma rayuwarsa cikin rufin asiri kafin ya yi ƙazamtacciyar dukiya wadda kowa yake da shakku a kanta. An yarda da ƙazamar sana'arka tun daga lokacin da aka fahimci cewa ka sace 'yarka ka je ka yi tsafi da ita. Ni ma na shiga sahun waɗanda suka yarda da halinka, musamman tun daga lokacin da ka gudu babu wanda ya sake jin labarinka ko ya ganka sai yanzun nan da ka zo min cikin wannan hali. Ba zan tona maka asiri ba, daure ka faɗa mini gaskiya. La'alla ka samu damar sauya abin da mutane suke ƙaddara maka a duniya.
Barista, na yi farin ciki da Allah ya sa kai ne mutumin farko da na fara haɗuwa da shi bayan faruwar wannan rikitaccen ƙwarai.
Kuma ina roƙonka saboda Allah ka ƙaddara ka zo ka faɗa mini gaskiya. Domin shari'a saɓanin hankali ce. Da Allah za ka iya samun sassaucin hukuncin da zai hau kanka idan har baka wahalar da shari'a ba. Kuma na tabbata za ka so wa kanka haka. Da alama ka yi nadama, ita ma abar dubawa ce domin za a iya maka sassauci a kan haka. Ka gaya min me yasa ka shiga ƙungiyar asiri?
Ba sana'ata ba ce, ban ma san yadda ake yin ta ba.
To, daga ina ka fito kuma na ganka haka?
Daga asibiti nake. Bayan na gama jinya, ina tunkara gidana sai na tara ana fita da gawa daga gidana.
Menene ya kai ka asibiti har ka fito da raunuka haka a jikinka?
Kimanin sati 3 da suka wuce, aka yi yunƙurin ƙwace 'yata. Ni kuma wajen ƙoƙarin tseratar da ita, sai na fita da gudu. Ta sanar da su abin da ya faru ta miƙa musu 'yar. To daga wani lokaci
Idan an ce mun an kama ka ba, don na san za ka gudu.
Barista, barista, wallahi ka yadda ba ni da laifin komai.
In an kama ka ka faɗi haka.